Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa al'ummar musulmi masu bibiyan mu a wannan channel mai albarka mai suna Addini da Rayuwa Kano TV. Muna nan yau za mu ɗora darasi na biyu a cikin karatun da muke yi na Nahawul Wadi. Ina ɗaliban Larabci masu son koyon Larabci wanda suke tare da mu, sai su shigo. Idan baƙi ne su sani wannan darasi na biyu za mu yi, don haka ba a yi musu nisa ba, sai su duba a kan channel ɗin za su ga na ɗaya da muka yi. Muna fatan kuma ‘yan uwa za su yi subscribing, su sa alamar ƙararrawa don su dinga samun sauran darussuka ɗin da za a ringa yi. Idan ba a manta ba, karatun da muka yi na farko mun karanta babin farko, wato aljumlatul mufida. Aljumlatul mufida, wanda mun yi bayani akan meye jumlatul mufida. Mun karanta al'amsila, wato misalai da malam ya fara bayarwa akan meye jumlatul mufida. Mun fassara su da yaren Hausa. Yanzu za mu yi bayani, akwai abin da malamin yake gina littafin a kai, wato shine albahas. Albahas ɗin nan shine yake fayyace maka ainihin abin da babin yake so ya koya ma. To bisa ga wannan za mu karanta albahas ɗin saboda waɗanda suka ji darasin farko za su fahimci me ake nufi ma da jumlatul mufida, kuma ba shi da wani wahala. Muna fatan wanda suke biye da mu, wanda kuma ba su ji na farko ba, su daure su bi na farko ɗin saboda kar a bar su a baya ya zama ba su gane misalan da aka karanta ba. Wanda ya ce albahas, wato bincike, kaman ka shiga nan ka yi kamar researching kenan, wani bincike da zai nuna maka me ake nufi da jumlatul mufida. Sai ya ce iza ta'ammalna tarkiba al-awwala, idan muka lura da tarkibin farko, wato in muka lura da jumla ta farko, hauhawar zancen da aka gina, ginin farko, wajadanahu, ce za mu same shi ya tarakkabu min kalimataini, ya hauhawa ne daga kalmomi guda biyu. Wato a misalan da muka karanta, ya ce in ka duba misali mai lamba ta ɗaya, za ka ga wannan sentence ɗin wanda shine jumlatul mufida da Larabci. Wannan sentence ɗin an gina shi ne da kalmomi guda biyu. Ya ce ihdahuma albustanu, ɗaya daga cikinsu ita ce da ya ce albustanu, wato gona. Wasaniya, ta biyun, jamilun, da ya ce mai kyau ce. Kaga ya ce albustanu jamilun, in ba mu manta ba shine misalin farko. Sai ce to in ka lura ai da kalma biyu aka yi amfani aka yi wannan sentence ɗin ko? Sai ce ai fa'iza akazna kalimata al-awwala, idan muka ɗauki kalmar farko a misalin, wahadaha, ita kaɗai, wahiya albustanu, ita ce albustanu, gona, lam nafaham illa ma'anar mufrada, ba za mu fahimci komai na fa'ida ba sai dai ma'ana kalmar kawai. Wato in ka ɗauki kawai kalmar albustanu ita kaɗai, ba za ta ishe ka zance abokin zancenka ya gane me kake so ka gaya ba, sai dai kawai ya gane ka dai ce ma gona kawai, amma ba wani labari a kanta, ba ka yabe ta ba, ba ka kushe ta ba. Don haka ice ba za ka fahimci komai ba illa ma'ana mufrada. Sai ce la ya kafi littakaɗu, kalma ɗaya ko ba ta isa zance. Ya ce wa kazalika halu, haka dai al'amarin yake, haka halin zai kasance iza aka zana kalimata saniya wahadaha. Haka zai faru in ka ɗauki kalma ta biyun ita kaɗai, ita ma baka haɗa ta da ta bayan ba, ba za ka fahimci wata ma'ana ba. Ce wahada wahiya jamilun, ita ce jamilun. Da za ka zo kawai ka samu ka ce Abu Salma, na ce na'am, ka ce jamilun, to kaga ai ba ma'ana, me kake gaya mu? Amma da za ka kira ka ce ka haɗa guda biyun, ka ce albustanu jamilun, na san labari kake bani cewa gonar mai kyau ce. Ina fatan dan uwa ya fahimci wannan. To don haka iya so ya nuna maka cewa ba a yin jumlatul mufida da kalma guda ɗaya. Sai ya ce walakin na, amma fa mu, idza zamamna ihdal kalimataini ila al-ukra, amma da za mu gwama kalmomin guda biyu, ta farkon zuwa ta biyun, alan nahwi alladhi fi tarkib.
Akan dai yanda muka kwatanta a misalin, wa ƙulna, mu ce albustanu jamilun, muka ce gonar mai kyau ce. Yace fahimna ma'ana kamilan, mun fahimci ma'ana cikakkiya. Wastafadna fa'idatan tamma, mun fa'idanci kuma da fa'ida cikakkiya. Wa hiya ittisaful bustanu bil jamal, shine an siffanta gona da kyau, an ba mu labari cewa gona mai kyau ce. Ina fatan yan uwa sun gane. Sai ya ce wali zalika yusamma hadha tarkibu jumlatul mufida. Saboda haka ne ma muke kiran duk irin wannan sentence ɗin jumlatul mufida, wato jumla mai ba da fa'ida, dan kana fahimtar me aka baka labari, saɓanin kalma ɗaya. Sai ya ce me? Wa kullu wahidatin min al-kalimataini, amma fa ka sani kowace ɗaya daga cikin kalmomin nan guda biyu, ta'addu juz'an min hadhihi al-jumla, tana zaman yankin kanta ne a cikin jumlar. Abin nufi, duk da haka ka sani kowace ɗaya daga cikin kalmomin guda biyu da ya haɗa, kowace gahin kanta take ci, tana da ma'anarta ita kadai. Kawai dai ba ta isa zance ne sai an kai ta jikin 'yar uwarta. In na zo na ce maka albaitu, in na zo na ce maka aurajalu, in na zo na ce maka albintu, in na zo na ce maka annasu, duk kalmomi ne wanda kowace tana da ma'anarta, amma ƙwaya ɗaya ba ta isa zance a fahimci me kake faɗi. Dole sai ka haɗa ta a matsayin, wato sai ka haɗa ta sentence, wato jumlatul mufida. In ka iya Turanci, tana nufin kawai sentence. In duk wannan bayanin an ma shi a Turanci, cewa kalma ɗaya ba za ta zama sentence ba sai ka haɗa ta sun zama kalma guda biyu na ko kuma sama da haka, shi ma zai gaya ma. Sai ce wato wa hakaza yuqalu fil amthilati baqiya, kamar haka ne dai muke faɗi wato a sauran misalan da suka rage. Abin nufi, misalan da ya baka guda bakwai, ba sai ya ɗauke su one by one ya yi ma bayani ba. Kawai dai iya so ya gaya ma duka sauran misalan ma ka fahimci abin da yake so ya nuna ma kenan. Kowace ya kawo masu ne don ka fahimci ana haɗa sentence da kalma ne guda biyu ko uku ko huɗu ko sama da haka. Shi yasa zaka ga a misalan da muka karanta akwai mai kalma biyu, akwai mai kalma uku, akwai mai kalma huɗu, haka abin yake. Sai ya ce wa bi haza, to da wannan ne fa nara za mu ga cewa annal kalimata wahadaha, lallai kalma ƙwaya ɗaya, la takfi fit takaɗubi, ba ta isa a zance. Wa annahu la budda min kalimataini fa aksara. Dan haka ba makawa sentence jumlatul mufida, jumla mai ma'ana, sai ta zama daga kalma biyu fa aksara ko sama da haka. Kun ga magana ta fito. Sai ce hatta yastafida al-insanu fa'idatan tammatan. Ta haka ne har za a kai ga abokin zance ɗan adam ya fahimci ma'ana cikakkiya, ya fahimci fa'ida cikakkiya. Sai ya ce me? Wa amma nahau, amma kaman irin misali da zaka ji an ce ƙum, tashi, ijilis, zauna. Ka fahimta ko? Yau takallam, i magana. Sai ya ce mimma zahirahu, a zahiri, a fili, abin da muke gani, annahu kalimatun wahidatan, lalle kalma ce guda ɗaya kowace, kuma kafiyatun fit takaɗubi, kuma tana isa a zance da ita. Wato yana so ya nuna maka, amma wato kalmar da kake gani ƙwaya ɗaya, irin a ce da kai ƙum, ijilis, takallam, wato ce in ka kalle su a zahiri kalmomi ne ƙwaya daidai, amma su suna isa zance. To sai malam ya ce maka falaisa fil haqiqati bi kalimatin wahida, amma a haƙiƙanin zance su ɗin kansu ba kalmomi ɗaya ba ne ba. In mutum ya zo ya ce ma ƙum, miƙe, kaga wannan ta isa zance ko? To kawai wani ya ce to ai ko in haka ne ashe kalma ɗaya ma tana isa zance a gane me ake nufi. Sai malam ya ce to ita ma ɗin ƙum ba kalma ɗaya bace ba. Me yake nufi? Sai ya ce wa inna ma huwa jumlatun murakkabatun min kalimataini. Ita ma ɗin wallahi jumla kalma ce guda biyu, kalma ce da ta gina akan kalmomi guda biyu, ba ɗaya bace ba. Ihdahuma malfuzatun, Kawai dai ɗaya ake furtawa, ita ce wahiya qum, ita ce qum, ita ce masalan kenan. Ita ce wal ukura gairu malfuza, ɗayar ba a faɗinta ne, wahiya anta, ita ce anta. Ina fatan ka gane. In ba haka ba, in mutum ya zo ce maka go da turanci, go, je ka, ai kalma biyu ya faɗi, domin ka san ya ce go amma yana nufin kuma you. In ba da haka ba, ya aka ka gane da kai yake? In mutum ya ce maka wato ƙum, miƙe, to kalma ɗaya ya faɗa, amma akwai ɗayar da bai faɗi ba, kai kake fahimtar ta, ita ce cewa you ko kuma anta, da kai yake. Ina fatan ɗan uwa ya gane wannan misalin a fili. Yace allati yafahamu hasami'u min kalami, ita ɗayar anta ɗin ba a faɗinta ne, kawai mai ji yana fahimtar me aka faɗi ne daga wanda ya faɗa. Yace wa illam yundaqu biha, ko da dai bai furta ta ba. Ina fatan yan uwa sun fahimta. Wannan shine misalan da malam ya kawo. Duka zaka ji duka abin bai gama fito ma fili gaba ɗaya ba, ka kwantar da hankalinka. Daga mun je babi na gaba zaka ji gaba ɗaya ma ashe abin ba da wahala. Ka tsaya dai ka gane wannan, ka ji darasin farko ka gane da kyau, ka san fassarar kalmomin, ka ji bayanan da ne, ka zo ka ji wannan amsala ɗin, in ba gane ba ka maimaita. Ina nan da kai, ba za mu yi darasi biyar shida ba, za ka ga kana cikin ɗaliban da suka fi gane me ake a nahawu. Sai malam ya ce amma alƙawa'id, wato akwai ƙa'idoji da malam yake kawowa a larabci. Duk kalmar, duk babin da ya yi, sai ya karanta ma wata ƙa'ida wata bata wuce layi biyu ko ɗaya ba.